شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallacin na Masjid Da'watul Irshad domin ci gaba da karatun littafin Sunanu Abi Dawud. A wannan shine darasi na 13 a cikin jeren giyan karatuttukan da suka gabata. Taken karatunmu na yau shine wa idha hamalta ila al-quburi wa idha hamalta ila al-quburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu. Wa idha hamalta ila al-quburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu. Idan aka ɗauki wata gawa tare da kai aka kai ta makabarta, to ka san da kai ma wataran kai za a ɗauka a kai. La ilaha illallah. Hausawa ke cewa yau da gobe karyar Allah, komai gudun mutum ta kamo shi. Kul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kace mutuwar da kuke ma gudu to za ta riske ku. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan a mayar da ku zuwa ga masanin abin da yake ɓoye da abin da yake a bayyane. Wannan shine kenan. Kenan yana da kyau a koda yaushe mu san da cewa fa wannan rayuwar akwai lokacin da za ta zo ƙarshe, kuma ita mutuwa ba shekaru ba ne ko lahiya ce. Yana daga cikin abin da ya sani tuno da wannan baitin shine a shekaran jiya wani ɗaya daga cikin 'yan uwa matashi a university yake iftik yake karatu, abokin su Salahuddin ne. A bara da na ji rasuwarsa har sai da na tuna bara sun gayyace ni wa'azi a can university, a can jami'ar tasu, na yi musu wa'azi. Shi ne mai gabatar da masu wa'azi. Duk wa'azin da na yi daga farko har ƙarshe yana kusa na. Bayan na ƙare akwai wasu nukata da ya ɗauka ya tradurkinsu da Faransai don saboda wanda ba su jin Hausa. Har yanzu ina kallonsa da na ji rasuwarsa. Saurayi ne matashi, amma kun ga ya tahi ya bar ma'aifinsa da yake tsoho. Wannan shine kenan. A taƙaice wannan yana nuna muna a kodayaushe mu yi ƙoƙari mu kasance a cikin shiri na me, shiri na mutuwa, don kowane lokaci za ta yi isko mu. Mu yi ƙoƙari mu bar alkhairi wanda ko da bayan mun tahi za a faɗe mu da me, za a faɗe mu da wannan alkhairin. Yanzu wannan yaron kun gani ni na faɗe shi da alkhairi dan na gani. To haka kai ma kai ƙoƙari bayan ka mutu a faɗi alkhairi a kanka. Allah ka ba mu ikon kyautatawa. Mali yake cewa babun fi mu'akalati al-ha'id wa mujama'atiha. Babu mai bayani game da cin abinci tare da mace mai haila, wa mujama'atiha ay wa mukhalatatiha, da kuma cakuduwa da ita. An gane ko? Kina kun gani sai ana taka tsantsan. Yanzu kaga in wani ne kai tsaye zo sai ce babu mai bayani akan halaccin cin abinci tare da mace da kuma jima'i da ita. To wanda ya ce haka nan an gane da ke ko? Ya san ko addini. Alhali mujama'atiha ana nuhin mukhalatatiha, cakuduwa da ita, daga al-ijtima' ne. Jayyid. Kenan wannan dai babin zai muna bayani akan haila. Hausawa ke cewa haila larurar mata. Ban mantawa Malam Albani Zariya rahimahullahu ta'ala yana da wani kasa da dai mai taken haila larurar mata. Baka san larura ba ce sai in kana da kanwa wadda ba wanda take tambaya in ba kai ba. An gane ko? Wannan shine kenan. Ko kuma kayi karatun abin da ya shahi hailakin zaka gane lalle akwai rikitarwa a ciki. Ko kuma ana yawan maka tambayoyi zaka gane da akwai rikitarwa a ciki. Mala ya ce haddathana Musa bin Isma'il haddathana Hammad haddathana Thabit al-Bunani an Anas ibn Malik anna al-yahuda kanat idha hadat minhum imra'atun. Yahuda sun kasance idan wata mata Ta yi haila daga cikinsu, akhrajuha min albayti, suna hutar da ita daga gida, wa lam yu'akiluha, kuma ba sa cin abinci tare da ita, wa lam yusharibuha, kuma ba sa sha tare da ita, wa lam yujami'uha fil baiti, kun gani ko? Kun ba sa haɗuwa da ita, ba sa cakuduwa da ita amin a cikin gida. Fasu'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalika, sai aka tambayi manzo Allah game da haka, fa anzalallahu subhanahu, sai Allah ya sabkar, wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatuhurna. Suna tambayar ka game da haila, kace shi kazanta ne, ku nisanci mata a lokacin da suke haila. An gane ko? Wala taqrabuhunna ay wala tujami'uhunna, kada ku sadu da su har sai sun tsarkaka. Ila akhiril aya, har zuwa ƙarshen ayar. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce jami'uhunna fil buyuti, ku cakudu da su a cikin gida, wasna'u kulla shay'in, ku yi komai da su, illa nikah, sai dai aure. An gane ko? Me ake nufi da aure a nan? Shine asalin aure. Me asalin aure? Shine jima'i, wanda ta hanyar sa aka same ka, aka same ni, aka same su, aka same shi. Kenan ana ce ma jima'i annikah ne, domin huwa ahammu ma fihi, shine mafi mahimmancin abin da ke a cikin aure. Faqalatil yahudu, sai Yahudawa suka ce ma yuridu hadha ar-rajuli an yada shay'an min amrina. Da aka sabkar da wannan ayar da manzo Allah ya faɗi wannan maganar, sai Yahudawa suka ce wannan mutunan, suna nihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan mutunan baya barin komai face ya saba muna a cikinsa, ma'ana komi son yake sai ya saba muna a ciki. Da mu ba mu zama da matayenmu, ba mu kusantar su in suna haila, shi kuma gashi ya ce wai a kusance su. Faja'a Usaid ibn Hudayr, sai Usaid bin Hudayr ya zo wa Abbad ibn Bishr ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, suka zo faqala, suka ce ya Rasulullah, ya ma'aiki Allah, innal Yahuda taqulu kaza wa kaza, Yahuda suna cewa kaza da kaza, afala nankihuhunna fil mahid, to ba za mu sadu da su ba a lokacin da suke haila don mu ƙara saba ma Yahudawan? Shine abin da suka faɗi. An gane, shine abin da suke nuhi. Fatama'ara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai huskar manzon Allah ta canza. An gane da kyau ko? Domin wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. Ba a so ka sa ra'ayinka addini, a'a, ya Allah ya ce, ya annabi ya ce. Manzo Allah huskarsa ta canza, hatta zananna an kad wajada alaihima, har sai da ma muka yi tsammanin manzon Allah ya yi hushi da su ne, ya kama su da wannan laihin. Fa kharaja, sai suka huta, fastaqbalatuhuma hadiyatun min labanin ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta fuskance su, ma'ana suna huta sai suka yi daidai da wata kyauta an kama manzon Allah ta madara. Fa ba'atha fi atharihima, sai manzon Allah ya tura bayan sun tahi a kirawo su, fasakahuma, sai manzon Allah ya shayar da su wannan nonon. Fa zananna annahu lam yajid alaihima, a lokacin sai muka tabbatar da, kun ga azzannu a nan sai zo da ma'ana ta me? Da ma'ana ta yaqini. Ba domin ba ko da shi ba ne aka ce zannu ana nuhin zato, kamar yadda kwanan ga ake cikin kwaramniya ta muke da suna wani daga cikin malumai da ya ce ai hadisi ba a ce mishi yaƙini, ba a da tabbacin hadisi, kawai zato ne. Subhanallah, kun ga wannan buɗe ƙofa ce ga 'yan ƙalaƙato. An gane da kyau ko? To shine sai aka ce musu to larabcin ma na azzannu sun fassara shi ne da Hausa. Hausa ne da an ce azzannu sai a ce zato. To amma a larabci aka ce azzannu ba ko da yaushe yake nuhin zato ba, akwai lokacin da ma khilafuhu ne, yaqini yake nuhi. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Yace har sai da muka tabbatar da cewa, ya ce a lokacin muka tabbatar da cewa a manzo Allah bai hushi da su ba, domin manzo Allah ya fahimci abin da suka nema ba wai don son zuciya ba ne suka nemi ai haka. An gane ko? Don ƙoƙarin dai a ƙara samun bambanci tsakanin musulmai da Yahudawa ne. A taƙaice wannan hadisin yana nuna yadda musulunci ya darajta mace, ya karrama ta, kishiyar masu ikirarin a yanzu a ba mata me, a ba mata ‘yancinsu da abin da ya kama da haka. Da in suna haila ko rasu ake daga gida, Ba a zama da su, ko abincinsu ba a ci. To musulunci ce ku yi komi da su. Hamma musulunci nuna yana daga cikin lokacin da ya kamata ka nuna mace soyayya, ka nuna mata tausayi lokacin take jinin haila, don tsananin da take gamuwa da shi. Mala ya ce haddathana Musaddadun haddathana Abdullah bin Dawud an Mis'arin an al-Miqdam ibn Shuraih an abihi an Aisha qalat kuntu ata'arraqu al-'azma wa ana ha'idun. Na kasance ina tsotse kashi, shine ata'arraqu, na kasance ina tsotse kashi wa ana ha'idun, alhali ina da haila. Fa u'tihi an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai in ba manzon Allah shi, ma'ana tana ne manzon Allah ke cewa ya bata, sai ta bashi. Fa yada'u famahu fil mawdi'i alladhi fihi, an gane da kyau ko? Sai ya dora bakinsa a wurin da ita ma ta me ta dora bakin nasa ta tsotsaya. Wa ashrabu sharaba, kuma ina shan abun sha. Fa unawiluhu, sai in bashi. Fa yada'u famahu fil mawdi'i alladhi kuntu ashrabu minhu, sai ya dora bakinsa a inda na dora bakina. Kun ga wannan manzo Allah ne duk dan ya nuna mata me, ya nuna mata kewa. An gane da kyau ko? حدثنا محمد بن كثير حدثنا سفيان عن منصور عن ابن عبد الرحمن عن صفية عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يضع رأسه في حجري. Manzo Allah ya kasance yana ɗora kansa fi hijiri akan katattaruna, fa yaqra'u, sai yayi karatu na Qur'ani, wa ana ha'idun, alhali ina da haila. Kaga soyayya ko? Wannan shine kenan. Malai ce babun fil ha'idi tunawilu min al masjid, babu bayani game da mai haila har ya halatta ta ɗauko wani, ta shiga masallaci dan ta ɗauko wani abu. Shine tunawil, ai ta ɗauko wani abu dan ta kama wani. حدثنا مسدد بن مسرهد حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن ثابت بن عبيد عن القاسم عن عائشة قالت قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله ياتي مني ناولين الخمرة، مقومني الخمرة سجادة، مقومني تابي من المسجد ديكي أمسلاتي. فقلت سنتي إني حائد، ني هو حيلا نكي كما زن دوكو مكا أبن صلى. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيما الله يتي إن حيضتك، lallai haidaki, laysat fi yadiki, ai ba a hannunki take ba, hailaki ai ba cikin me take ba, ba cikin hannunki take ba, balle dan kin shiga masallaci kin ɗauko tafin a ce tafin yana da ƙazanta. Wannan shine kenan. Male ce amma dai a magana mafi inganci baya halatta mace ta shiga masallaci ta zamna. An gane ko? Ta shiga masallaci ta zamna sai inda larura, inda larura wannan ya halatta. Domin manzo Allah ya ce inni la uhillu al-masjid lil haidi wal junubi, ni bazan halatta masallaci ba ga mai haila da janaba ya zo ya zamna. To shi yasa kun ko itikafi mace ke yi, in haila ta zo mata shikenan itikafin ya tsaya daga nan. Tunda itikafi ko mace za ta itikafi, a ina take itikafi? Masallaci ita ma take yi. Wannan shine kenan. Mala ya ce babun fil ha'id la taqdi salata, babu mai bayani akan cewa mai haila ba ta biyan sallah. An gane ko? Wannan shine kenan, ba ta ramkon sallah. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا وهيب حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن معاذة. An karɓo daga Mu'aza. Mafi yawanci da kaji Mu'aza in dai hadisi ne to wa zai biyo baya? Aisha, domin ɗalubar Aisha ce, ita ma sahabiya ce, maular Aisha ce, tana da tarihi mai yawa game da ita. Wannan suna yana da kyau sosai, kuma mutane ba su yawan sashi Mu'aza. Suna sa ko? A da ne cewa suke tsohon suna ne ko? Ya san mutane. Mu'aza. Mu'aza. A da ainun ce. Su na sani mahaza ma suke cewa, mahaza suke cewa, ba haka ba ne. Mu'aza suna ne mai kyau kuma min haisul ma'ana wa min haisul tarikh. An gane ko? Wannan shine kenan. Min haisul ma'ana wa min haisul musamma. Mai sunan tana da tarihi mai kyau, sannan kuma sunan ma mai kyau ne, domin Mu'aza ita ce wadda take neman tsari.
Akwai wanda ba ta neman tsari, ba ma mace ba, ko kai namiji kana neman tsari balle mace. Wannan shine kenan. Akwai Mu'aza, akwai Mu'az, sun sha bambam. Mu'az da Mu'aza. Na'am. Mu'azu shi su suke cewa ko Ma'azu, san Hausa akwai lalata suna. Wannan shine kenan. Ba ga suna ba Safiya, Sahiya, namiji ne shi Mu'azu, mace ce Mu'aza. Na'am. Kenan wata mace ta tambayi Aisha, in ji Mu'aza, a taqdil ha'idu salata, mai haila za ta biya sallah? Faqalat, tace, a haruriyatun anti, ke ba haruriya ce? An gane ko? Harur nisba ce zuwa ga wani gari da yan me yake da suna Khawarij suka fara bullowa. To duk wanda yake da wannan ra'ayi irin nasu sai a ce mishi haruri. A haruriyatun anti, ke khawarij ce? An gane ko? Laqad kunna nahidu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna haila a zamanin manzon Allah. Fala naqdi wala nu'maru bil qada, ba ma biyan sallah kun ba a umurtan mu da mu biya duk sallar da mu yi ba a lokacin haila. حدثنا الحسن بن عمرو وأخبرنا سفيان يعني ابن عبد الملك عن ابن المبارك عن معمر عن أيوب عن معاذة العدوية عن عائشة بهذا الحديث. يا رويتو دقا عائشة أو حديث. قال أبو داود وزاد كما يا قارا فيه نؤمر بقضاء الصوم. Game da shi, ma'ana game da haila, ana umurtan mu biya azumi, wala nu'maru bi qada'i salati, kun ba a umurtan mu mu biya sallah. An gane ko? A taƙaice ne daga cikin saukin da Allah ya mamata shine in suna haila ba za su biya sallah ba, domin sallah ita tana maimaituwa. Ta yi sati guda ba ta yi sallah ba, yanzu aka ce ta biya sallah sati guda, kun ga aiki ne mai yawa, za ta sha wahala, sai aka yahe mata wannan. Amma shi kuma azumi so guda ne ga shekara, wata wata ɗaya ne ga shekara, kenan za ta iya ta biya shi a cikin wata 11 da za su biyo baya. Na'am. Mala ya ce a taƙaice dai 'yan Khawarij su suke ganin mace za ta biya sallah kamar yadda take biyan me, kamar yadda take biyan azumi. Tunda su Khawarij suna da wani ɗan ɓangare na alaƙa da 'yan Kala Kato, domin su ma suna daga cikin abin su aiki da zahirin aya. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Babun fi itiyanil ha'idi, babu mai bayani game da saduwa da mace da take haila, me hukuncin wannan? حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن شعبة حدثني الحكم عن عبد الله عن عبد الحميد بن عبد الرحمن عن مقسم عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم، دغ منزon الله، في الذي يأتي امرأته، game da wanda yake zo ma matarsa, wa hiya ha'idun, alhali tana haila. Qala, ya ce, yatasaddaqu bi dinarin. An gane ko? An tambayi manzo Allah kenan game da wanda ya sadu da matarsa tana haila, sai ya ce yatasaddaqu bi dinarin, yayi sadaka da dinari, aw nisfi dinarin, ko da rabin dinari. Qala Abu Dawud: hakaza riwayatu as-sahiha, haka ne riwaya ingantatta. Qala, ya ce dinarun aw nisfu dinar, dinari ko rabin dinari. Yace wa rubbama lam yarfa'ahu Shu'ba, wataran ma Shu'ba baya ɗaukaka hadisin, yana cewa magana ce ta Ibnu Abbas ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma malaman hadisi suka ce qawlu sahabiyyu fi ma la majala lirra'yi fihi lahu hukmu rafi. Qawlu sahabiyyi fi ma la majala lirra'yi fihi lahu hukmu rafi. Kun ga ko wannan maganar ba a faɗin ta da ra'ayi, domin hukunci ne. حدثنا عبد السلام بن مطهر حدثنا جعفر يعني بن سليمان عن علي بن الحكم البناني عن أبي الحسن الجزري عن مقسم عن ابن عباس قال: إذا أصابها في أول الدم فدينار. ابن عباس يتي إذا متن يسادو دما ترس فرقون جني فرقون هيلا تو زي بعد زي كفارة ديناري غدا. وإذا أصابها في انقطاع الدم، إذا يسادو دا إتا a wajen katsewar jini, jinin bai da katsewa ba amma ya zo ƙarshe, to fa nisfu dinar, nan zai ba da rabin dinari. Qala Abu Dawud: wa kadhalika qala Ibn Jurayj an Abdul Karim an Miqsam. Yace sahihi ne mawqufi zuwa ga Ibn Mas'ud.
حدثنا محمد بن الصباح البزاز حدثنا شريك عن خصيف عن مقسم عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا وقع الرجل بأهله وهي حائض, idan mutum ya abka ma matarsa tana haila ya sadu da ita, falyatasaddaq bi nisfi dinar, to yayi sadaka da rabin dinari. Sai dai hadisin da'ifi ne. قال أبو داود: وكذا قال علي بن بذيمة عن مقسم عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا. ابن مذيمة يا رويتو daga Miqsam daga manzon Allah a hadisi mursali. Wa rawal Auza'i, domin shi mursal kin, domin Miqsam ba sahabi ba ne. In sahabi ya ce kai tsaye manzon Allah ya ce, kenan hadisi zamanto mursal. In tabi'i ya ce kai tsaye manzon Allah ya ce, sai hadisi zamanto mursal. وروى الأوزاعي عن يزيد بن أبي مالك عن عبد الحميد بن عبد الرحمن عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: آمره أن يتصدق بخمسي دينار. Zan umurce sa, ma'ana duk wanda yayi haka zan umurce sa da yayi sadaka da ɗai cikin biyarkin dinari. Wa hadha mu'dalun, ya ce wannan hadisi ne mu'dal. Hadisi mu'dal huwa ma sakata fi isnadihi rawiyan fa akthar ala tawali, shine hadisi mu'dal, shine hadisin da sanadinsa aka samu suqut, aka samu tsallake wasu marawaita guda biyu ko hiya da haka, amma a jere. In ba a jere ba ne wannan sai a ce mishi hadisi munqati. Wannan hadisa abin da suke nunawa, yana daga cikin manya-manyan laihuhukka mutum ya sadu da matarsa tana jinin me? Tana jinin haila. In mutum ya sadu da matarsa tana jinin haila, abu biyu ke a kansa. Abu na farko, ya tabka babban laihi, sai ya tuba zuwa ga Allah. Abu na biyu, sai ya yi kaffara, kaffara kuma ta dinari. An gane ko? Dinari ko yana kusan jika 200. An gane ko? Ashe kaga kusan sadakin bazawara ko? Wannan shine kenan sadakin bazawara. A eh, bazawara jika 200 ko budurwa ko? Aha, masha Allah. Da gaske ne mu in shirya bayan Ramadan in abin ga? Ah, masha Allah. Jayyid. Dan na san dai da wuya budurwa jika 200. Ah, da wuya ko? Jayyid. Sai gidan lattiza ko? To kaji kenan lattiza su ke sauƙi. To masha Allah. Akwai masu tausaya haka ne. Jayyid. Kenan dai wanda ya sadu da matarsa yana akan sai biya wani sabon sadaki. An gane ko? Ma'ana dai kafara shine ya muke suna dinari. Yana ma iya wuce jika 200. Wannan shine kenan. Domin rubu'u dinar shi ake yanke mawa hannu barawo ko? To kwanaki an yi 'yan watanni da muka kilga, akwai wani shiri da muka yi rayuwar matasa, to mun yi shi akan swata. Kafin mu yi shirin na kilga mun tambayi ɗaya cikin hudun dinari kusan jika 50 da wani abu aka ce. To kun ga ɗaya cikin huɗu, 50 da wani abu gida huɗu, 200 da wani abu kenan zai ko? Wannan shine kenan. Na wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce babun fi rajul yusibu minha ma duna aljima'. Babu mai bayani game da mutunan da zai samu mace, ma'ana zai yi mu'amala da mace ta kwanciya amma bai kai ga jima'i ba. An gane da kyau ko? Shine abin da yake nihi. Mala ya ce haddathana Yazid ibn Khalid ibn Abdullah bin Mawhib ar-Ramli حدثنا الليث بن سعد عن ابن شهاب عن حبيب مولى عروة عن ندبة مولاة ميمونة عن ميمونة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دق ميمونة للي من الله كان يباشر المرأة من نسائه. Ya kasance yana saduwa da mace daga cikin na ce yana runguma, an gane ko? Yana rungumar mace daga cikin matayensa, wa hiya ha'idun alhali tana da haila. Idza kana alaiha izarun, idan ya kasance tana sanye da zane, ila ansafil fakhidaini har zuwa rabin katattaru, awir rukubatain ko kuma rabin dudduge, tahjizuhu bihi da take sa shakamaki game da shi. An gane da kyau ko?
Na'am, ma'ana dai ta ruhe dai al'aurar tata, an gane ko, ta can ciki. Wani karin magana na Hausawa, abin da ke ga amarya shi take ba ango, to abin nan da za ta ba ango shi za ta liƙe. حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا شعبة عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمر إحدانا، manzo Allah ya kasance yana umurtan ɗayanmu, idza kanat ha'idan, idan tana haila, an tattazira, ta sabance, ma'ana ta liƙe al'aurata, thumma yudaji'uha zawjuha, sannan mijinta ya kwanta da ita. Wa qala marratan, wata ma ya ce yubashiruha, sai ya rungume ta. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Mala ya ce haddathana Musaddad haddathana Yahya an Jabir ibn Sabh سمعت خلاسا الهجري قال سمعت عائشة رضي الله عنها تقول كنت أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم. عائشة تتي من كسنتي da manzon Allah nabitu fi shi'aril wahidi, muna kwana a cikin shi'aril wahid. Shi'ar ita ce rigar da ake sawa sama. Akwai shi'ar, akwai disar. Annasu shi'arun wal ansaru ditharun a wani hadisi ko dai shi'ar rigar sama kenan. Muna kwana fi shi'aril wahid, a cikin riga guda ta sama. Wa ana ha'idun, alhali ina da haila, tamithun sharbir, ma'ana alhali ina cikin haila tabbat. An gane ko? Kamar ta'akidi ne na ha'id, in ba shi ba in aka ce ha'id aka ce tamith duk ma'anan su ha'id ne. Fa in asabahu minni shay'un ghasala makanahu, idan wani abu na jinin haila ta ya same sa sai ya wanke wurin da jinin ya same sa. Walam ya'uduhu, an gane ko, baya wuce wurin, ma'ana wurin da ya taɓe, wurin da jinin ya taɓe sannan yake wankewa, baya wuce wurin, baya cewa ya wanke kayan gaba idan jinin hailan ya same sa. Thumma salla fi, sannan ya salla a ciki. Wa in asabahu ta'ni thawbahu, idan ya samu kayansa minhu shay'un, wani abu na jinin, ghasala makanahu, yana wanke wurin, wa lam ya'udhu, baya wuce sa. Thumma salla fihi, sai ya salla a cikinsa. An gane da kyau ko? Kenan a can na farko tana nuhi in ya samu jikinsa, ma'ana jinin nata ya taɓi jikinsa yana wankewa. Na bin kuma jinin nata ya taɓi kayansa yana wankewa daidai wurin, baya wucewa. An gane da kyau ko? حدثنا عبد الله بن مسلمة حدثنا عبد الله يعني ابن عمر بن غانم عن عبد الرحمن يعني ابن زياد عن أمارة بن غراب أن عمة له، للي وتا أمي يرسى إرؤ ما أيفنسا، حدثته تاباش لاباري أنها سألت عائشة، تا تنبي عائشة قالت إحدانا تحيد، ɗaya daga cikin mu tana haila, wa laysa laha wa li zawjiha illa firashun wahidun, kuma ba ta da ita da mijinta komai in ba shinhiɗa guda ba. An gane kina, ma'ana shinhiɗa bisa dara guda suke kwana, su lulluɓe dara guda. Qalat, tace ukhbiruki bima sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bari in baki labari da abin da ma manzon Allah yayi. Ma'ana wata ce ta zo tana tambaya, ya matar da take haila kuma shinhiɗa guda gare shi ita da mijinta, ya za a yi? Sai Aisha, bari in baki labarin abin da muke ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace dakhala laylan, manzon Allah ya shiga wani dare, wa ana ha'idun, alhali ina cikin haila. Famada ila masjidihi, sai ya biya masallacinsa, ma'ana ya wuce inda yake sallah. An gane da kyau ko? Jayyid. Domin ɗakin manzon Allah ma yana da wurin da yake sallah. To kenan nan ana nuhin musallahu fil ghurfa. Manzon Allah ya shiga ɗaki na sai ya wuce ɗan gehen da yake sallah. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Yace qala Abu Dawud ta'ani masjid baitihi, tana nuhin inda yake sallah a cikin gidansa. Kun ga ashe wannan sai kin sunna ne a cikin gidanka ka hidda wani ɓangare dan me? Dan sallah. An gane da kyau ko? Har yanzu Laraba suna da wannan al'adar. Zaka ga cikin ɗaki an hudda wani ɓangare, wannan na sallah ne. Yana da kyau sosai. Wannan shine, imma wajen gida ko cikin ɗaki duka yana yi. Tau tace sai ya wuce ɗan wurin da ya keɓance don yin sallah. Falam yansarif, bai gushe ba, hatta ghalabatni aini, Ma'ana bai gushi ba yana can yana sallah a wurin nan har sai da idanuwa na suka rinjaye ni, ma'ana kwana ya ɗauke ni. Wa auja'ahul bardu, sai sanyi ya ji masa, ma'ana lokacin tsananin sanyi ne, to sai sanyi ya kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, manzon Allah na hitowa daga sallah sai ya ce idini minni, an gane da kyau, matso wurina dan ki mini dumi, an gane ko, ba dumi na magana ba, dumi na zahi. Faqultu, sai nace inni ha'idun, manzon Allah haila nake, kace kuma in matso kusanka. Faqala, sai ce wa inikshifi an fakhidhaiki, an gane ko, ya ce ki ma buɗe cinanun naki, an gane. Fakashaftu fakhidayya, sai na buɗe ka tattaruna, an gane ko. Fa wada khaddahu, sai ya dora kuncansa, wa sadrahu, da kirjinsa, ala fakhidi, akan katattaruna. Dama manzo Allah ya saba haka, sai ta zamna, sai ta buɗe, ta zamna, sai manzo Allah ya aza kansa a bisa kan katattarunta. Kenan sai manzo Allah ya aza kansa a bisa kan katattarunta, aha, da kirjinsa. Tace wa hanaitu alaihi, lokacin da manzon Allah ya kwanta kin nan, wa hanaitu alaihi, ni kuma sai na lulluɓo haka, ma'ana na kwanto a kansa dan in ƙara ruhe sa da kyau, hatta dafi'a, har sai da ya huce, ma'ana sanyin nan nasa ya rage, wa nama ya kwana. An gane da kyau ko? Wannan kun gani ashe abin da ake cewa na aure yana maganin sanyi, haka ne ko ba haka ba ne? Ga Aisha ta fassara mana shi. Karawa da karoma ya tuna mini wani baiti, ina muraja'a sai na tuna da wani baiti yake cewa shakautu ila tabibin barda azmi fa arshadani ila khairil ilaji wa akhbarani bi anna al barda da'un wa da'ul bardi yudhhabu biz zawaji. A gane ko? Yace shakautu ila tabibin barda azmi fa arshadani ila khairil ilaji wa akhbarani bi anna al barda da'un wa da'ul bardi yudhhabu biz zawaji. An gane ko? Wannan ya so yi kama da wani baiti na Imam Shafi'i, shakautu ila waki'in a su a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi. To ya ce na kai koke na wajen likita, nace sanyi na cuta mini fa, an gane ko? Sai ya bani labarin mafi alkhairin magani, ya ce mini ai shi sanyi mugun ciwo ne, maganinsa shine kai aure. An gane da kyau ko? To wannan shine kenan. Kenan haɗuwan nan jikinku da zai yi da naka da nata, zaka ji sanyi yana ragewa. Bari mu bari yan bayan Allah sai tada musu da hankali muke yi. Amma ayi haƙuri. Wasabru naj'aluhu rafiqa durubina fa huwa ad-dawa'u li illati al-azmani. Na'am. Hadisin bai inganta ba, an gane da kyau ko? Amma haka ne waƙe in yake. An gane ko? Hadisin bai inganta ba, haka ne. Mai yake da suna aure yana rage ma mutum sanyi. حدثنا سعيد بن عبد الجبار وحدثنا عبد العزيز يعني ابن محمد عن أبي اليمان عن أم زرة عن عائشة أنها قالت كنت إذا حدت ناكسنت إذا ني هيلا نزلت عن المثال إنا هتوا دقا شنهدا شيني المثال أي الفراش على الحصير سي إنكوما أكن تابرما فلم نقرب رسول الله صلى الله عليه وسلم سيمو كسنتي باما kusantar manzon Allah walam nadunu minhu, an gane ko? Duka dai ba ma kusantuwa zuwa gare sa hatta na tuhura sai mun yi tsarki. Sai dai hadisin da ifi ne, an gane ko? Na nuna cewa in suna haila suna kaurace ma manzon Allah. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن أيوب عن عكرمة عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم للي منظر الله كان إذا أراد من الحائض شيئا ya kasance idan ya so wani abu ga mai haila, ma'ana ya so ya ji daɗi da ita, alqa ala farjiha thawban, yana ɗora kaya akan al'aurar ta sai ya liƙe. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا جرير عن الشيباني عن عبد الرحمن بن أسود عن أبيه عن عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا في فوه حيضتنا. Wanzu Allah ya kasance yana umurtan mu Fi fauhi au ay maji'i, a lokacin zuwar hailan mu, an nattazira, mu sabance, ma'ana mu ɗama zane, thumma yubashiruna, sannan sai ya rungume mu. Sai ta ce wa ayyukum yamliku irbahu, amma wa ya kai mallakan buƙatarsa, kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamliku irbahu, kama yadda manzo Allah yake mallakar buƙatarsa. Kun ga wannan da malai kawo hadisan da suke nuna halaccin mutum ya rungumi matarsa ya wasa da ita in tana haila, amma sai kawo hadisi da Aisha ta liƙe na cewa hawan gaho ba kowa ba ya dace yayi, sai wanda ya san yana iya me, yana iya me yake yana iya kame kansa, ba za a zarce ba, ba za a iya wuce gona da iri ba. In ka san in ka fara ana iya wuce gona da iri, to abin da yi maka alkhairi kame ka kame. An gane da kyau ko? Wannan babin abin da yake nuna mana dai karin magana na Hausa da suke cewa masoyinka baya ganin aibinka. Ma'ana in dai mutum na son ka, duk aibin da kake tare da shi, an gane da kyau ko, baya gudunka. Ma'ana in dai kana son mace dan tana da haila, bai kamata ba a ce ka yi me, ka guje ta, ka tsantsane ta. Wannan shine kenan kishiyar karin maganar da suke cewa masoyinka baya yabonka ko da ka kama damisa ka bashi. An gane, maƙiyinka baya yabonka ko da ka kama damisa ka bashi. To kishiyar shi shine masoyinka baya ƙinka, me yake da suna, masoyinka baya kyamarka komi aibinka. An gane ko? Ko kuma ba shi ganin aibinka. Malai ya ce babun fil mar'ati tustahadu, babu mai bayani game da mace da take istihada. An gane ko? Menene ake ce ma istihada? Shine a mujawazatu, me yake suna, mujawazatu dami ba'd ayyamihi fil haidi, shine wucewar jini bayan kwanakin da ya saba. An gane ko? Mace ta saba kwana sati guda take yi tana haila, to yanzu sai aka zo satin gudan ya zo kuma jini ya ci gaba da zubowa, shine istihada, yana istimrarud dam. Mala ya ce babe mai game da mace da jini yake ci gaba da zo mata. Wa man qala tad'u as-salata fi iddati al-ayyam allati kanat tahidu, da kuma wanda suke ganin ko wanda suka ce za ta bar sallah a kwanakin da ta kasance tana haila, jini na ci gaba da zubowa, to za ta bar sallah ne gaba ɗai? A'a, za ta bar sallah a kwanakin da dai jinin yake na asalin haila, sauran kuma ta ci gaba da ibada. Shine abin da babu yake nufi. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نافع عن سليمان بن يسار عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن امرأة كانت تهراق الدماء، وتمت تاكسن تنا زبد جني على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم أزامن من الله، فاستفتت لها أم سلمة، سي أم سلمة تنم متى فتوى wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ce litanzur iddatal layali, ta dubi, litantazir, ha haka ne ko litanzur, haka ne, litanzur, ta duba iddatal layali, adadin darerai, wal ayyami, da ini da kwanaki, allati kanat tahiduhunna min ash-shahri, wanda ta kasance tana haila a cikin su ga wata, qabla an yusibaha alladhi asabaha, kamin abin da ya same ta ya same ta na ci gaba da zubowar jini. Litatruki salata, in ta kilga wa'annan kwanakin da ta saba yin haila sai ta bar sallah, kadara zalika min ash-shahr, daidai gwargwadon wannan kwanakin na wata. Fa idza khallafat zalika, idan ta wuce wannan kwanakin na haila da ta saba, faltaghtasil, ta yi wanka, thumma tastafsir, an gane ko, thumma tastathfir bi saubin, sannan sai ta yi kunzugu, ma'ana ta ɗame al'aurar tata da wasu kaya, thumma litusalli fihi, sai ta yi sallah a cikin wannan kayan nata, ta yi sallah da wannan jinin. Mala ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id wa Yazid ibn Khalid ibn Yazid ابن عبد الله بن موهب قال حدثنا الليث عن نافع عن سليمان بن يسار أن رجلا أخبره عن أم سلمة Wani mutum ya bashi labari daga Ummu Salama anna imra'atan kanat tuhraqu dama, akan cewa wata mace ta kasance tana zubar da jini. Fa zakara ma'anahu, sai ya ambaci ma'anar wancan hadisin. Qala, ya ce fa idza khallafat dhalika, idan ta wuce wa'annan kwanakin da ta saba yin haila, wa hadaratis salatu, lokacin sallah yayi, faltaghtasil, to tayi wanka. Bi ma'anahu, ma'ana sai kawo hadisin da waccan ma'anar. حدثنا عبد الله بن مسلمة حدثنا أنس يعني بن إياض عن عبيد الله النافع عن سليمان بن يسار الرجل من الأنصار, daga wata mata daga cikin mutanen Madina, anna imra'atan kanat tuhraqu dima, wata mata ta kasance tana zub da jini. Fa zakara ma'ana hadithin Lays, sai ya ambaci ma'anan hadisin Lays. Qala, ya ce fa idza khallafatuhunna, idan ta bar ta wuce wa'ancan kwanakin da ta saba yin haila, wa hadarati salatu, lokacin sallah yayi, faltaghtasil, to tayi wanka. Wa saqa alhadith bi ma'anahu, sai kwararo hadisin da ma'anansa. حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا صهر بن جويرية عن نافع بإسناد الليث، ده سندين الليث، وبمعناه لكم أننس. قال يتي فلتترك الصلاة، تتبر صلى قدر ذلك، كتن كتن wannan kwanakin da ta saba yin haila. Thumma idza hadarati salatu, sannan idan lokacin sallah yayi, faltaghtasil, tayi wanka, wal tastathfir bi saubin, sai ta yi kunzugu da wasu kaya, ma'ana ta daure a aurata da wasu kaya, thumma tusalli, sannan ta yi sallah. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا وهيب حدثنا أيوب عن سليمان بن يسار عن أم سلمة بهذه القصة. Daga Ummu Salama an samu wannan kissar. Qala fihi, ya ce a cikinsa, tad'u salata, tabar sallah, wa taghtasilu fi ma siwa dhalika, sai ta yi wanka a cikin abin da ba wannan ba, wa tastaghfiru bi thawbin, sai ta yi kunzugu da wasu kaya, wa tusalli, ta yi sallah. Qala Abu Dawud samma almar'ata allati kanat istuhidat. Shi a riwayarsa Suleiman bin Yasar ya ambaci matar da ta gamu da wannan jarabtawar ta zubar jini. Hammadu ibn Zaid an Ayyub, Hammadu bin Zaid shi kenan, Hammadu bin Zaid ne ya ambaci wannan daga Ayyub fi hadha alhadith, a cikin wannan hadisin. Qala, ya ce Fatima binta Abi Hubaysh, ita ce Fatima el Abi Hubaysh wadda wannan jarabtawa ta same ta na zubar jini. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن جعفر عن عراك عن عروة عن عائشة قالت أنها قالت إن أم حبيبة سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن الدم. أم حبيبة تاتم بي منظر الله جمد جيني. فقالت عائشة، سي عائشة تتي فرأيت مركنها ملآن دما، سينغا مركن كنتا، مركن sunan wani baho ne da ake wanki a ciki. Ace sai na ga bahonta ya cika da jini. Subhanallah. Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mata imkuthi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki, ki zamna kwatankwacin kwanakin da kika saba yin haila, sun maktasili, sannan ki wanka. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce rawahu Qutayba baina adhafi hadisi Ja'far. Ibn Qutayba ya rawaito sa a tsakanin me yake da suna hadisai na Ja'far bin Rabi'a fi akhiriha, a ƙarshen su. Wa rawahu Ali ibn Ayyash wa Yunus ibn Muhammadin an al-Layth fa qala Ja'far ibn Rabi'a, sai suka ce Ja'far bin Rabi'a. A can bai haɗi Ja'far ba, bai haɗi baban shi ba, Ja'far kawai ya ce. Shi yasa a nan ya ce a riwayar ta Sulai sai suka ce daga Ja'far bin Rabi'a. حدثنا عيسى بن حماد أخبرنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن بكير بن عبد الله عن المنذر بن المغيرة عن عروة بن الزبير أن فاطمة بنت أبي حبيش حدثته. فاطمة إر أبي حبيش تاباش لاباري أنها سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم، akan cewa ta tambayi manzon Allah, fashakat ilaihi dama, sai ta kai mishi koken jini da yake ci gaba da zubo mata bayan na haila. Faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mata innama dhalika irqun, ai shi wannan jijiya ce, fantaziri, ki jira, idza ata qur'uki, idan hailar ki ta zo, fala tusalli, to kada ki sallah. Fa idza qur'uki, fa idza marra qur'uki, Idan kwanakin hailaki suka wuce, fatatahhari, to ki tsarki, thumma salli, sannan ki salla, ma bainal qur'i, a tsakanin abin da yake na qur'i, ila qur'i, zuwa qur'i, ma'ana sai ki riƙa sallah daga jini zuwa jini. Abinda wannan hadisan duka ruwayin suke nunawa, an gane da kyau ko? Kuna gani duk mata ne ake ta zanowa. Dama an ce ciwon mace na mace ne ko? Shi yasa ana zancen istihada kenan, zancen mata ne ake, shi yasa duk masu ruwayan mata ne. Wata mata ce ko wasu mata ne suka samu kansu da jini yana ci gaba da zubo musu bayan jinin haila. To shine suka zo suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya za su yi. Sai manzon Allah ya ce musu, ku kilga kwanakin da kuka saba yin haila. In kwanakin da kuka saba yin haila suka zo, sai ku tsaye da sallah. Idan kwanakin suka wuce, sai ku yi wanka ku ci gaba da sallar ku, ko da ko jinin yana zubowa. Kenan wannan jinin da yake zo muku ba na haila ba ne, na menene? Na ciwo ne. Wannan kuma har yanzu mata da yawa suna irin wannan matsalan. Yanzu haka jiye jiyan ga kame in zo zan shiga mota, jiye jiyan ga ba mun ƙara karatu, akwai wani ya zo ya tambaye ni, wata mata ce mai wa iyalin shi ce, an mata irin alluran nan ta hana aihuwa, an gane ku, ta sa sarari tsakanin aihuwa. Yace yanzu jini na ta zubo, yana ta zubo mata. Tunda ya ce in amma mutum irin wannan allurar asali ba ta haila, allurar da aka yi mata, in aka mace ita ba ta haila, ya ce to sai dai jini yana zubo mata wanda shi ba na haila ba ne, kakane azuminta? Shi azumi ma yake tambaya. An gane da kyau ko? To ya azuminta, za ta yi azumi ko ba za ta yi ba? Ha, in kun gane wannan hadisin, za ta yi azumi ko ba za ta yi ba? Za ta yi, tunda ba jinin mi ba ne, ba jinin haila ba ne, kenan jini ne ciwo. Kenan za ta yi sallar ta kuma ta yi mi, kuma ta yi azumi. Sai dai sallar in tana cikin sallah jinin ya zubo, ya za ta yi? Shi ma za mu gan shi nan gaba. Jayyid. Mala ya ce haddathana Yusuf ibn Musa haddathana Jarir an Suhail يعني ابن أبي صالح عن الزهري عن عروة بن الزبير حدثتني فاطمة بنت أبي حبيش أنها أمرت أسماء، فاطمة أمرت أسماء أو أسماء حدثتني كوكما يتي أسماء تاباني لاباري أنها أمرتها فاطمة بنت أبي حبيش، akan cewa Fatima ‘yar Abi Hubaish ta umurce ta an tas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akan ta tambayi manzon Allah. Fa amaraha, sai ya umurce ta an taq'uda al-ayyam allati kanat taq'udu, ta zamna kwanakin da ta saba zama, thumma taghtasilu, sannan sai ta yi wanka. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa rawahu Qatada, Qatada ya rawaito sa an Urwa ibn Zubair an Zainaba binti Ummi Salama anna Umma Habibata binta Jahsh istuhidat, ta jini ya ci gaba da zubo mata. Fa amaraha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya umurce ta an tada'a salata, ta bar sallah, ayyama aqra'iha, a kwanakin da ta saba yin haila, thumma taghtasilu, sannan ta yi wanka, wa tusalli, ta yi sallah. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce lam yasma Qatadatu min Urwata shay'an, Qatada bai ji daga Urwa komai ba. An gane ko? Jayyid. Kenan hadisin a wannan riwayar bai inganta ba, amma da wacce riwayar zai zamantowa hasanun li ghairihi. Wa zada Ibn Uyayna fi hadisi Zuhri, Ibn Uyayna ya kara a hadisin Zuhri an Amrata an Aisha ta anna Umma Habiba kanat tustahadu, ta kasance jini na ci gaba da zubo mata. Fa sa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ta tambayi manzon Allah, fa amaraha an tada as-salata, sai ya umurce ta tabar sallah ayyama aqra'iha, kwanakin da ta saba yin haila, sauran kwanakin ko sai ta ci gaba da sallah. Qala Abu Dawud wa hadha wahmun min Ibn Uyayna, ya ce Abu Dawud ya ce wannan wahami ne aka samu, dimuwa ce aka samu daga Ibn Uyayna. Laisa hadha fi hadithul Huffaz an Zuhri, domin wannan baya daga cikin hadisin Zuhuri kamar yadda aka haddace, kamar yadda mutane suka haddace. Illa ma zakara Suhail ibn Abi Salih, sai dai abin da Suhail bin Abi Salih ya ambata. Wa qad rawa al-Humaydi hadha al-hadith, kuma Imam al-Humaydi ya rawaito wannan hadisin an Ibn Uyayna, daga Ibn Uyayna, lam yadhkur fihi, bai ambata a ciki ba tada us-salata ayyama aqra'iha, Ta bar sallah kwanakin da ta saba yin haila. Warawat Qamiru bintu Amrin, Qamiru bintu Amr ta rawaito wa zawju Masruqin, ga wani suna shi ma musasa ko Qamir, sunan mace ce Qamir, an gane ko? Jayyid. Na'am. Aha. Yace Qamir ta rawaito, tana ɗaya daga cikin malaman hadisi, ta rawaito daga Amru zawju Mashruq, zawju Masruq, wadda matan Masruq ce, an Aisha, daga Aisha, almustahadatu tatruku salata, mace mai haila za ta bar sallah ayyama aqra'iha, adadin kwanakin da ta saba yin haila, thumma taktasilu, sannan sai ta yi wanka. Wa qala Abdurrahman bin al-Qasim an abihi inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amaraha, manzo Allah ya umurce ta an tatruka salata qadra aqra'iha, ta bar sallah daidai gwargwadon kwanakin da ta saba yin haila. Wa rawa Abu Bishrin Ja'far ibn Abi Wahshiya an Ikrimata an annabi sallallahu alaihi wasallam anna Umma Habiba binti Jahsh istuhidat, ta yi jinin istihada, fa dhakara mithlahu, sai ya ambaci kwatankwacin wannan wancan hadisin. Mala ya ce wa rawa Sharikun an Abi Yaqzan an Adi ibn Thabit an abihi an jaddihi an annabi sallallahu alaihi wasallam almustahadatu tad'u as-salata ayyama aqra'iha, mace wadda jini ke ci gaba da zubo mata za ta bar sallah daidai gwargwadon kwanakin da ta saba yin haila, summa taghtasilu wa tusalli, sannan sai ta yi wanka ta yi sallah. Mala ya ce wa rawal Ala ibn al-Musayyib an al-Hakami an Abi Ja'far anna Saudata istuhidat, Sauda jini ya ci gaba da zubo mata, fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya umurce ta idza madat ayyamuha, idan kwanakinta na haila suka wuce, igtasalat, ta yi wanka, wa sallat, sai ta yi sallah. Wa rawa Sa'id ibn Jubair an Ali wa ibn Abbas al-mustahadatu tajlisu ayyama qur'iha, mace mai haila za ta zamna adadin kwanakin da ta saba yin haila. Wa kadhalika rawahu Ammar maula Bani Hashim, haka Ammar ya rawaito sa maulan Bani Hashim, wa Talq ibn Habib an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas. Wa kadhalika rawahu Ma'qil al-Khas'ami an Ali radiyallahu anhu, wa kadhalika rawa ash-Sha'bi, haka Imam ash-Sha'bi ya rawaito an Qamirata imra'ati Masruq, daga Qamira matar Masruq, an Aisha radiyallahu anha. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa huwa qaulul Hasan wa Sa'id, wannan shine magana ta Hasan da Sa'id ibn al-Musayyib wa Ata da Ata wa Makhul wa Ibrahim wa Salim wal Qasim, innal mustahadata, lalle mai jinin wadda jini ke ci gaba da zubo mata, tada'u salata, za ta bar sallah ayyama aqra'iha, daidai gwargwadon kwanakin da ta saba yin haila. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce lam yasma Qatada min Urwata shay'an, Qatada bai taba jin komai daga Urwa ba. Kenan riwaya ta Qatada mursala ce a wannan fuskar. A takaicen uwa masu girma, wannan babin dukkan shi yayi bayani ne akan me? Akan jinin istihada. Me ake ce ma jinin istihada? Shine jini ya ci gaba da zubo mamace ta hanyar al'aurarta bayan jinin haila. Kin duk matar da ta samu kanta a cikin wannan halin za ta kilga kwanakin da ta saba yin haila, idan suka zo sai ta mi, sai ta tsaye da sallah, ta tsaye da ibada. Idan kwanakin da ta saba yin haila sun wuce sai ta mi, sai ta ci gaba da ibadarta. Wannan jinin na cuta ne. Kuma wannan jinin na istihada, me yake da suna, akwai lokacin da shaidan ke sababa shi. Ma'ana shaidan yana iya sababa ma mata shi don saboda ya rikita musu ibada. Akwai wanda kuma yake samun su mata hanyar sihiri, a yi mamace sihiri don saboda jini ya ta zubo mata, ko da yana so tare da ita sai ya kasa. An gane shi ake ce ma sihrun nazif. Wannan kuma ya faru da wata ɗaya daga cikin ɗalibai na, tana da ƴar uwa, yayarta ta ce malam, yayar da jini ke ci gaba da zubo mata, har ma yanzu an kama ta a hospital reference. Ma'ana jini na zubo mata, to sai ta ɓoye ba ta magayi.
Har sai da ya kai ga jinin ya mata karanci har ta faɗi. Yanzu an kai ta likita ana ƙara mata jini, kuma jinin yana ta zuba. Likitoci sun rasa menene. Tana gaya mini haka, sai na ce mata a samu wanda ya iya ruƙuyya ya mata ruƙuyya, tana iya ko iskoki ne. Aka ko da aka zo aka mata ruƙuyya, sai iskokin suka bayyana, suka nuna cewa turo su aka yi. Duk da ba a gaskata su, amma takan iya abin ya kasance haka, domin sabuwar amarya ce, ba ta yi wata guda da yin aure ba jini ya gabce yana ta zuba mata. An gane ko? Kenan wannan sai nuna cewa irin wannan ana yawan samun shi. Idan aka ga irin wannan, kada a tsaya ga maganin likita kawai, kada a tsaya ga maganin likita kawai, a riƙa neman magani na Alkur'ani da ruqiyya da abin da ya kama da haka. A taƙaice nan zamu dakata, inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la